Ya da Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Yawa.
Ina wuni?
Alhamdulillah.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Allah ya sa mun yi sa'a, Bahaushe ne dan uwa a irin mu. Da Allah Legas muka zo kuma guzurin mu ya kare, mun rasa yadda za mu yi, mun zagaya, mun tafi, mun yi yawo, ba mu samu komai, abinda ma za mu samu mu dan ci yayi wahala.
To.
Shine muke neman taimako a agaza mana.
Kuma da yake kuma ka san lamarin Yarbawan kuma Lagos ɗin nan yanda yake. Duk wanda ka je gurin shi tabbatar ka mu yake yi.
Sai a ta mana yare, mu kuma ba jin yare
Sai a ce mana yare, mu ba yaren da muke ji ba.
Ni ma sa kuka na ji Hausa.
Ikon Allah.
Amma da yaran zan muku.
Ikon Allah.
Wato.
Allah.
Ikon Allah.
Shekara 37 a Legas.
Ya?
Aha. Ina shekara 37.
Gaskiya ne. Nan ma gaya maka
Sosai ma kuwa.
Ƙasa ne.
rabon mu da abincin gaya ma tun jiya, tun karin safe.
Tun karin safe.
Tun karin safe gaya ma.
Kai.
Rabon mu da
Saura kaɗan a mutu.
Wallahi.
Ai nan ma taimako, neman taimako muke inda da ruwa kusa ko da abinci, da Allah ya taimaka mana
Ni ma na nemo abinci.
Dan agaza mana dai.
gaba. Mana.
To. Kai. Na tausaya muku.
Gaskiya ai mu abin tausayi ne.
Abin tausayi ne wallahi. In ka ga yadda muka yawo a garin nan mun zaga, mun zaga, Abin sai a hankali.
Wallahi abin tausayi ne mu.
To shi za a koma.
Eh?
To Ya yanzu ma muna kan hanya ne.
Shi za a koma.
Kan hanya muke ba yanzu haka.
To shikenan.
Eh.
Ga wanda yanzu na
Masha Allah.
Mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
Mun gode, riƙe mana.
Mun gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi. Kai, da ana samun irin mutane irin wannan ai da lafiya lau.
Lawan tuwa.
Na'am.
Ba zan sa shi a jaka.
Sa shi a jaka.
In kun je kwaci ba?
Eh, mun samu Eh.
A fara samun liftar ruwan zafi. Sai a sha.
Dama insha Allah.
Yawwa. To a kawo 100, a kawo 200, a ɗau 300.
Insha Allah.
To godiya muke.
shikenan.
Ko sai a ƙara.
To mun gode.
Yawwa.
Mun fa gode.
Na babu da.
Mun fa gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Eh, Allah ya ƙara arziki.
Ina saboda ka ce Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ai dama duk wanda ya ce Annabi Muhammadu ai bai taɓewa.
Wannan haka yake.
Eh. In dai ka ce Annabi Muhammadu to ba taɓewa.
Bismillah. Mun gode fa, mun gode sosai.
Mun ba gode.
Ƙara.
In ƙara?
Rike ma ƙara kawai.
To mun gode.
Ƙara.
Mun gode.
Mun gode.
Kai.
Eh. Yawa. Sai an jima fa.
Ma ba da Yawwa.
Yawa, sai an jima. Yawa.
Amma zo mana ban Allah.
Na?
Bismillah.
To.
To.
Sa lafiya.
Ku irin wannan kuɗi aka ba ku gudun barayi.
A, to kuma fa da wannan dan wannan amma dai to ya kake ganin ya mi mu ka san abin ka
Wai da sai in ɗauko muku sababbi.
Mun gode fa.
To mun gode
Sai an jima. Yawa.
Bismillah.
To lafiya.
Yawwa. To kai wannan damin kuɗi haka. In ka sa aljihu barayi za su gani.
Kuma fa da wannan ne kai na abin har tunanin haka nake.
Dan huntuwa.
Na'am.
Abin da nake so in ga ka san ibadan na hanyar ibadan ba lafiya.
Nawa ne?
Hausawa na ƙoƙarin komawa gida.
Nawa ne?
Na ina ga sun kai kusan kamar 20,000 gurin nan.
20,000 ne?
Na'am.
To shikenan.
Yawa.
A ɗauko maka dala kawai. Za ka aje ta aljihu ko cikin Zariya.
Shi ke dan kuwa ta ma fi sauƙi a bamu dalar.
Wai dama Alhaji gidanka ne nan?
Ah, kware kuwa.
Ikon Allah.
Ya bamu dala, in ya bamu dala kaga in mun tafi can sai mu
Sai mu canza ba.
Yawa.
Eh, haka ne.
To ina zuwa.
To madalla.
Mun gode.
Eh, muna jiran Muna jiran
Mun fa gode. Kan hutuwa ya kamata mu samu inuwa mu fara cin abinci na ko dai sai mun yi nisa.
A kai mu samu mu karɓi darhaman mu mu sa ta mu ware yafi mana mutunci.
A gaskiya ne. Ni babban tashi hankali na ga mu wuce a Kinyele.
Gaskiya
In wuce a Kinyele shikenan kwanci hankali.
Na kosa ya fito ma ni ya bamu mu wuce wallahi. Wai anya mutumin nan kana ganin zai fito kuwa?
A zai fito mana tunda mutumin da ya imani kana 10,000 ya baka 250 kuma ai ka san adalci zai.
Yawa gashi nan ya fito. Barka da fitowa.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Suwaye.
Ya.
Suwaye ne.
Dan iko sai Allah. Yanzu ka karɓi kuɗi wurin mu ka ce kuɗi sun yi yawa mu baka, ka canjo mana ka bamu dala kuma ka shiga ka fito ka ce mana wai mu suwaye.
Yaushe kenan?
Shehu ka zo da kanka ba sako ba. Kai da muka ba kuɗi yanzu nan ka ba mu 500. Alhaji har abinci ka ba mu.
Har abinci ka bamu.
Har abinci ka ba mu ga nan ko ci ba mu yi ba.
A gidan nawa ka baku abinci?
Kai ka ba mu abinci da kai.
Kai ka ba mu abinci.
Ni da kaina?
Kai da kanka ka bamu abinci.
To ko kun yi mantuwa ne?
Mantuwa kamar ya da hankalin mu ka ce mu yi mantuwa.
Shin ko kala biyu ne a cikin gidan ne?
Ko tagwaye ne ku?
Ni kaɗai ne biyan da aka to.
To kai din ne kai ka karɓi kuɗin mu ka shiga daga ciki ka bamu abinci.
Ni da kaina? Oke, ban ma kore ku a ƙofar gidana ba. Za ku tada min hankali ku ce, kuna san mu kuɗi ko?
Alhaji kuma haka za ta kai tsakanin da kai?
Mutumin nan yana nema ya zo mana da rainin hankali.
Gaskiya.
Ko?
Na ga alama.
To shikenan ina zuwa. Na fi ku iskanci. Na zauna Legas kasan gada. Na goma do. Na yi tuwo tuwo, na yi solo, na yi wasa da kura, wasa da biri. Babu abin da ban yi wa Legas. Za ku kawo min iskanci?
A lalle ai ba magana iskanci ai.
Wannan ba magana iska mu ma shi umai ne da ka
Ina zuwa. Ina zuwa.
Amma ma nan tsohon dan wiwi ne nan da kake gani na Qur'ani.
wallahi. Allah wallahi. Allah na daɗe ina na daɗe ni kaina na daɗe ina kwasan wannan ƙwayar da ake kira
Tsohon ɗan wiwi ne A ga mun a ga mun iskanci ba na ƙarƙashin gada muna mun tsofaffin yan wiwi.
Wannan bai san ni ba ne wallahi. Allah bai san
Ka zo ma ga abinci.